Gata nan gata nan ku.
A cikin garin Ɗan Madara akwai wasu abokanai guda biyu, wato Farhan da Manu. Waɗannan abokai sana'arsu ɗaya, wato sana'ar sayar da kayayyakin ado na mata kamar su ɗan kunne, sarƙa da dai sauransu. Kasancewar garinsu ɗaya, unguwarsu ɗaya kuma sana'arsu ɗaya, sai suka fara damuwa akan cewar ba za su dinga samun ciniki sosai ba. Wata rana Manu ya ce da Farhan, "Wai kai ya za mu dinga samun ciniki ne? Tunda sana'ar mu iri ɗaya ne, duk wanda ya siyayya a hannuna ba zai zo gurinka ba, kuma duk wanda ya zo gurinka ba zai zo gurina ba. Gaskiya na gaji da rashin cinikin nan." Farhan ya ce, "Ai kowa rabansa zai samu Manu, kar ka damu da wannan, ka bar wa Allah komai." Manu ya nuna cewa bai gamsu da wannan abun ba, ya kamata su san yadda za su yi. Ashe maganar da suke yi akwai wani maƙocinsu mai suna Munib yana jin su. Da suka gama sai Munib ya ce da su, "Idan ba za ku damu ba, ina da shawarar da zan baku. Tunda talla kuke ba wai a shago kuke a zaune ba, me zai hana ku raba garin gida biyu? Kai Farhan in kai gabas da safe, kai kuma Manu sai kai kudu da yamma. Kaga kowa zai samu ya sai da kayansa cikin sauƙi." Ai kuwa suka yi farin ciki da wannan shawarar. Washe gari kuwa suka yi yadda Munib ya gaya musu. Farhan ya yi gabas, Mani ya yi kudu. Duk suka tafi suna cewa, "A sai awarware da sarƙa, a sai hoda da jambaki." Dama akwai wata yarinya a garin mai suna Ifra. Ifra ta zo hutu ne gidan kakanninta, kuma kakanninta marasa hali ne. Wata rana Ifra ta fito tana wasa da kakanta mai suna Malam Abdul, sai ta hango Mani yana tallan kayansa yana cewa, "A sai awarware da sarƙa, a sai jambaki da hoda." Sai ta ce, "Kaka, ina so a saya min awarware da sarƙa." Sai kaka Abdul ya ce, "Ifra, bani da kuɗi da zan saya miki awarwaro." Sai ta ce, "Kaka, to mu yi kakara da shi, mu bashi wani abin sai ya ba mu awarwaron." Kaka ya ce, "Ifra, ai bani da abin da zan bashi." Sai Ifra ta ce, "Muna da shi mana, farantan mu fa, mu bashi faranti guda ɗaya sai ya ba mu awarwaro guda ɗaya." Sai kaka Abdul ya ce, "Waɗannan ai tsofaffin farantai ne, wa zai karɓa, duk sun yi ƙura." Sai Ifra ta ce, "Don Allah kaka mu jarraba." Kaka Abdul ya ce, "To." Sai kaka ya kirawo Manu. Manu ya kalli kayan jikinsa tsaf, sannan ya ce a ransa, "Wannan fatalakawa ne, a ina suke da kuɗin sayan awarwaro?" Sannan ya kalle su ya ce, "Tsoho, waɗannan fa masu tsada ne, za ku iya siya kuwa?" Kaka ya ce, "To gaya mana kuɗin mu ji nawa ne, ko za mu iya siya." Ya ɗan yi wani dariya sannan ya ce, "To ₦6 ne, ku kawo kuɗi kawai ku siya." Kaka Abdul ya ɗan yi jim sannan ya ce, "To ɗana, ba ni da ₦6, amma za ka iya shigowa ka ɗan duba ko za ka samu abin da kake so a cikin gidana, sai in baka a maimakon kuɗin, ka taimaka min." Mani ya ce, "To fa, ikon Allah, to mi maza maza don Allah, dan in je in sai da kayan ga wanda za su bani kuɗi, ni bani da lokacin kakara." Kaka Abdul ya kama hannun Ifra suka yi gaba, Mani ya bi su a baya. Suna shiga gidan ya ga babu wani abin da zai iya karɓa ya musanya da awarwaro. Ga ɓeraye sai wasa suke a ɗakin. Ya ce, "Tsoho, hala da ɓera za mu yi kakaran, don ni ban ga wani abin arziki a nan ba fa." Sai kaka Abdul ya ce, "Ya haƙuri ɗana, ga wannan farantin duk da na san ya yi ƙura, amma in ka wanke shi tas zai yi kyau, ka ɗauka ka ba mu awarwaron." Ya ɗan yi gatsine sannan ya ce, "Me zan yi da wannan tsohon farantin haka? Banda abin ka tsoho, kawo dai mu gani." Ya karɓi farantin ya saka tsumma ya goge, sai ya ga ashe farantin gwal ne. Ya ruɗe, amma don kada su gane sai ya ce a ransa, "A a a, ashe rabo ne ya biyo da ni ta nan, wannan ai farantin gwal ne. Amma in na karɓa yanzu za su ce na ba su awarwarayen da sarƙoƙin masu yawa. Gaskiya ba zan iya bayarwa ba, bari in ɗan basar kamar ba shi da daraja, sai in dawo an jima in ce na ɗan tausaya musu ne kawai, sai na ba su awarware ƙwaya ɗaya tak." Gaskiya ma ni zila mamme ne. Sai ko ya buɗe baki ya ce, "Tsoho, ni fa babu abin da zan yi da wannan farantin, ba abin da wannan farantin zai tsina namun, ba na so, ku bari in tafi in sai da kayana ga wanda za su bani kuɗi, ba tsohon faranti ba." Ifra na kuka, haka Mani ya fita daga gidan. Kaka Abdul ya rarrashe ta ta haƙura.
Can zuwa yamma sai Ifra ta sake jin muryar wani yana cewa, "A sai awarware da sarƙa, a sai jan baki da hoda." Sai ta tafi da gudu, wannan karan Farhan ne yake talla tunda sun sauya guri. Ta je ta yi maza ta kirawo kakanta, ta ce, "Kaka, kaka, ga wani mai sayar da awarwaron, mu yi masa tayi ko zai amshi farantin." Kaka ya ce, "To." Ifra ta fita ta ce, "Mai awarwaro, mai awarwaro." Farhan ko ya amsa mata ya ce, "'Yar yarinya, me kike so?" Sai ta ɗan yi jim, sai ta ce, "Awarware nake so, amma ban sani ba ko za ka karɓi tayi na? Ba ni da kuɗi, amma ina da abin da zan baka a maimakon kuɗi." Sai Farhan ya yi murmushi ya ce, "To, mu je mu gani, 'yar yarinya, wataƙila cinikin mu ya faɗa." Ya bi ta suka shiga gidansu. Kaka ya kuma ɗauko wannan farantin ya ce, "Ɗana, kaga wannan tsohon farantin, ko darajarsa ta kai awarware guda ɗaya?" Farhan ya karɓa ya ɗan goge, sai ya ga farantin gwal ne. Ya ce, "La la la la, kaka, wannan darajar farantin ai ya fi kayayyakin da nake sayarwa. Wannan ai farantin gwal ne. Gaskiya kaka, ba ni da abin da zan iya baku a maimakonsa." Kaka ya ce, "A'a ɗana, ai ni tsoho ne, bana buƙatar gwal ko wani abin duniya. Ka dai karɓa ka ba wa jikata awarware guda ɗaya." Farhan ya durƙusa ya yi godiya, ya godiya, ya sauke duk kayayyakinsa da yake siyarwa. Awarwaro da ɗan kunne da sarƙa da hoda da jambaki da ribon duk ya miƙa wa Ifra, ya kuma yin godiya ya tafi abinsa. Washe gari da sassafe sai ga mutumin naku, wato Manu, ya zo gidan su kaka yana ta muzurai. Ya ce, "To, da yake yarinya ce take so, na ji tausayinta, shine na ce kawai bari na ɗau farantin nan na bata awarware guda ɗaya." Ifra da kaka Abdul suka kwashe da dariya. Kaka Abdul ya ce, "Ai kama kara ɗana, wanda ya fi ka gaskiya da wadatar zuciya karɓi farantin nan. Kuma kaga abin da ya bayar a maimakonsa." Ko da ya duba kayayyakin ya gane lallai kayan Farhan ne. Aiko ya zura da gudu sai gidansu Farhan. Da ya je bai tadda kowa ba sai makocinsu Munib, wanda ya miƙa wasiƙar da abokinsa Farhan ya rubuta ya ce a bashi. Ga abin da Farhan ya rubuta a wasiƙar. Bayan sallama da dubun gaisuwa, ya abokina Manu, kamar yadda na ce maka a baya, kowa rabansa zai samu, mu miƙa wa Allah al'amuranmu. To ni Allah ya haɗa ni da nawa rabon na alkhairi. Yanzu maganan nan da nake maka na zama attajiri sosai, kuma na samu shiga birnin Kano, kuma ka san burin duk wani saurayi ya je birnin Kano. Kar ka damu, in zan dawo zan taho maka da takalmi da ɗan abin da ba a rasa ba. Daga masoyinka kuma amininka Farhan. Nan fa mutumin na kuma ne ya fashe da kuka. Ga abin da rashin mutunta ɗan adam da zulama da ƙarya ya janyo wa Manu. Allah sarki, da na sani ƙeya ce. Malam Manu, sai a sauya hali a zama mutum na gari. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera. A madadin wadda ta tattara mana shirin, Fatima Musa Bala, sai wanda ya tace mana sauti, Umar Ishak Umar Sharaɗa, sai ni da na karanto, Zahiya Bello Sani, nake cewa bisalam.